A Jamhuriyar Nijar yanzu haka dubban 'yan gudun hijirar Burkina Faso sun isa garin Dori da ke kilomita 47 daga yankin Seytenga. Mutanen sun guje wa hararen ƙungiyoyin masu da'awar jihadi ne da suka kwashe kwanaki 3 suna kai hare-hare. Rahotanni na cewa yanzu haka 'yan bindiga sun ƙwace iko da yankin na Seytenga. Gwamnatin ƙasar dai ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce kasancewar lamarin na da sarƙaƙiya bata iya ƙididdige yawan mutanen da suka halaka ba. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sanarwar gwamnatin ta Burkina Faso ce ta tabbatar da faruwar lamarin na Seytenga, inda ta bayyana cewa kawo lokacin bayyana ta ba wasu alƙaluma kan adadin mutanen da suka rasa rayukansu a jerin hare-haren da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai. Sama da mazamna garin 2,000 ne suka fara ficewa daga garin a ranar Juma'a bayan da 'yan bindigar suka fitattaki jami'an tsaro suka fice daga garin su kansu. Ta hakan ne kuma ranar Asabar wayewar ranar Lahadin jiya wasu mutanen kuma ɗauke da makamai suka ƙara kai wasu jerin hare-hare a yankin. Rahotannin da ke hitowa da cankin sun bayyana cewa yankin yanzu haka ya faɗi yana hannun 'yan bindiga ne, waɗanda suka umarci ragowar mutanen da suka tsaya da su gaggauta ficewa, da ba hakan bakau suka ce za su ɗanɗana wa aya zaƙinta. Abkuwar wannan lamari dai na faɗuwar wannan yanki batu ne da bai ba masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasim mamaki ba, kamar yadda yake cewa.
Ai tun farko lokacin da sojojin Burkina Faso suka ɗauki mulki a ƙasar, mun bayyana ma duniya cewa in dai saboda dalili ne na tsaro ko na matsalar tsaro da ƙasar take ciki, to bai iya zama hujja a tumɓuke gwamnatin demokaradiyya, saboda su sojoji wanda suke ƙarƙashin gwamnatin demokaradiyya dama aikin su ne tabbatar da tsaron. Idan aka kasa yin haka, to su ma suna da hannu ciki, kuma idan ba a yi hankali ba har ka ƙara ɓacewa za ta yi. To ina ga ƙasar Burkina Faso ba taɓa shiga wani mugun hali ba fiye da wanda take ciki yanzu, sama irin da yake faruwa a Mali yau kusan kwana 15 ƙasa an raba ta daga Douentza zawa Gawo, ko wanda zai yi Bamako bai tahiya, saboda tsakiya 'yan ta'adda sun shiga tsakani, kuma mota ba ta wucewa, ko babba ko ƙarama, ko ta soji ko ta farar hula.
Shin ko faduwar wannan gari na iya zama barazana ga tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar, kasancewa wurin yayi kusa ƙwarai da iyakokin ƙasashen biyu? Abdurrahman Alkasim ya amsa yana cewa.
Ana iya cewa in akwai wani abu da ake iya ce ma ƙwarewa bisa wannan ɓangaren, a yau Jamhuriyar Nijar tana da shi, saboda ta yi maƙwabtaka da arewa maso gabas ta Najeriya lokacin tana ƙarƙashin Boko Haram. Haka kuma yanzu take maƙwabtaka da arewa maso yamma ta Najeriya, tana ƙarƙashin mulkin 'yan ta'adda, 'yan banditry. Haka take maƙwabtaka da arewacin Mali tun shekara yau 10 yana ƙarƙashin mulkin ko Abzinawa bugaje masu tawaye ko kuma mulki ƙarƙashin 'yan ta'adda masu shelar jihadi. To kenan wani abu ne ba wanda ake iya cewa ƙasa ita ta saba da shi kuma ta san yadda take tunkara abun. Duk da haka kuma bai sa ƙasar ba tsaranta ya kubce mata, tana ci gaba da kulawa da kewayen ƙasarta yanda ya kamata, sai ma ci gaban da ake samu saboda taimaka ma wa'ancan ƙasashen da take na su amso yankunan su da suka kubce suka fada hannun 'yan ta'adda.
Rahotannin da suka hito daga yankin na Seytenga sun ce mayaƙan sun yi ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi kan mazajen garin, da wata majiya ta garin ta shaida wata kafa yada labaru cewa ɗaruruwan mutane sun rasa matsugunansu. Ta haka kuma, in ji majiyar, ana ganin gawawwaki kwankwanci nan da can a kan titunan garin, abinda ta ce yake da ban tsoro da ta da hankali. Mutanen kuma na cikin wani yanayi mai wuyar gaske saboda tsoro, har ma suna tunanin ko dorin za ta iya kwashe su, idan ba haka ba suka ce za su je wani wurin na daban. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Niger.
To a Najeriya ma matsalar tsaron ce. Rundunar tsaro ta farin kaya DSS a Najeriya ta tabbatar da kama wani da take zargin ɗaya ne daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar ISWAP a Kano. Rundunar tsaron ta dai kama wanda ake zargi tare da wasu daga cikin yaransa a daidai lokacin da suke shirya kai wasu hare-hare na ta'addanci a Kanan. Daga Kano, ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mutumin wanda jami'an tsaron na DSS suka kama da ake yi wa laƙabi da Malam Abba, an kama shi ne a unguwar Semego a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a Kano.
Rundunar tsaron ta DSS ta ce ta samu nasarar kama Malam Abba da waɗanda ke tare da shi bayan samun wasu bayanan sirri. Sannan wanda ake zargi shine mai bayar da horo da shirya hare-hare da mayaƙan ISWAP ɗin za ta kai a jihar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban hafsan tsaron Najeriya Lucky Irabor ke cewa rundunar tsaron ƙasar sun daƙile wani yunkurin kai hari a Kano wanda suka ce zai iya zama mafi muni a ƙasar. Janar Irabor ya ƙara da cewar sun daƙile harin ne cikin makon da aka kai hari wata coci da ke garin Owo a jihar Ondo da ke kudancin ƙasar, wanda 'yan bindiga suka kashe fiye da mutum 40. Haka zalika sun gano wasu kayayyaki da ake haɗa abubuwan fashewa da su tare da ƙwace kunshin makamai masu yawan gaske da miyagun ke ƙoƙarin yin amfani da su a sassan ƙasar har da Abuja. Idan za a iya tunawa, a ranar 17 ga watan Mayun shekarar da muke ciki ne dai aka samu fashewar wata tukunyar gas a titin Aba da ke Sabon Gari a Kano, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum tara tare da jikkata wasu. Sai dai an samu rabuwar kai tsakanin al'umma mazauna yankin da jami'an tsaro a Kano, inda mazaunan ke cewar bom ne ya fashe, yayin da jami'an tsaron ke cewar tukunyar gas ce da ke wajen ta fashe. Haka zalika, kwanaki kaɗan da faruwar wannan lamari, rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta gano wata mota makare da kayan haɗa bam a unguwar Bugaje a yankin karamar hukumar Kumbotso, inda suka yi zargin cewa an shigo da motar ne daga jihar Jigawa da ke makwabtaka da Kanan. Tuni dai hukumomi a Najeriya suka tabbatar da ayyukan mayaƙan ISWAP a jihar Kaduna da wasu dazuzzuka da ke arewa maso yammacin Najeriya da ake fama da matsalolin masu garkuwa da mutane da kuma wasu ayyukan ta'adda. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To a Kanan da ke Najeriya da kuma Yamai a jamhuriyar Nijar, yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 13. 2:13 a Accra da ke Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa wani sabon rahoto ya gano Rasha na ci gaba da samun makudan kuɗaɗe wajen sayar da manta duk da takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba mata. To ƙungiyar samar da abinci ta IPC ta yi hasashen cewa za a samu karuwar yara da ke fama da ciwon yunwa ko kuma tamowa a Najeriya. Tamowar, a cewar IPC, a mafi yawan lokuta tana kama yara 'yan ƙasa da shekara 5 ne a dalilin wasu cutukan da suka hada da zazzaɓin cizon sauro da kyanda ko kuma gudawa. A cewar asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, kusan yara miliyan 2 ne ke fama da tamowa a Najeriya, kuma 2 cikin 10 su ne kawai suke samun magani. A ziyarar da ya kai kwanan baya a jihar Katsina, Jabir Mustapha Sambo ya leƙa asibitin jinyar masu tamowa da ke garin Daddara, inda shugaban asibitin ya zagaya da shi don ganewa idansa yadda mata ke tururuwa da 'ya'yansu don neman magani.
To anan ina asibitin masu tamowa, yara da ke fama da tamowa a garin Daddara, wanda ke da nisan kilomita 25 daga garin Katsina. Ɗaruruwan mata ne dai da 'ya'yansu da ke fama da wannan larura a matakai daban-daban, kuma wannan kamar wata cibiya ce da ke ba su agajin gaggawa kafin a iya kai su asibiti ta dindindin da ke cikin birnin Katsina, inda a nan ne ake ba su gado ko kuma a yi jinyar su. A nan kuma ana ba su agajin gaggawa ne kamar yadda na faɗa, kuma zai iya ganin gasu nan sun yi layi. Ya danganta daga irin yanayin halin da yaro yake ciki da kuma irin agajin gaggawa da yake buƙata. To ina tare da wanda shine ke jagoranta wannan asibiti ta masu tamowa da ke garin na Daddara. Bari in ba shi dama ya gabatar da kanshi.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abubakar, ni ne shugaban asibitin abin na Daddara.
Malam Ibrahim, ga wannan asibiti mun zo mun ga yadda ake ta wato takalihu da iyaye da 'ya'yansu masu fama da tamowa. Ya yanayin yake? Na ga ɗaruruwa a cikin wannan asibiti, a wannan ɗaki ma gashi nan kashi daban-daban ana ta aiki. Ya aikin ke tafiya? Kamar nan me ake yi? Na ga nan shine teburin farko.
So nan wurin teburin farko wuri ne wanda ake zuwa, nan ne za a yi awo a gane shin yaro ya shiga kwamaso ko bai shiga ba, da tsawon shi da awon da ake mashi.
Menene kwamaso ɗin?
Alamun yunwa ne.
Madara ce wadda ake bada ta tamowa ta yara masu yunwa. In mun zo za a yi awo, a ba da kati, a zo a yi ga mai ba da awon tsawo. So in yaro ya shiga, za mu bar shi nan ya zauna, za a cika kati, ya je ya ga likita, abin da madara ya kamata a bashi a bashi. In bai da lafiya kuma, akwai inda za a haɗu a bashi magani na masassara ko zawo ko ma mene ne yake. In abin ya fi ƙarfin mu kuma, so muna iya ɗauka sai mai rufa su Ƙofar Sauri, asibitin Ƙofar Sauri. Akwai wata asibiti muna likitoci wurin da zarar mun ga yaro bai iya maci ko sha, so za mu ba akwai mota da ma wadda aka aje kyauta, za a ɗauke su aje a kai su, kuma can maganin za a musu kyauta, za a musu.
Haka.
Eh, insha Allah.
So in na fahimta kenan, wannan teburi na farko a nan ne za a tantance in yaro na buƙatar wannan madara, wannan abinci kenan kwaɗi da ake ba su.
Dan da duk wanda ya zo na, in har ya shiga nan, to akwai kwamaso. In ko kaga bai shiga, dan za ka ga wasu can waje an yi ba su shiga ba.
Eh, na gan su, ga su can
yau ga su nan waje, amma duk wanda ke nan, in dai har ya shiga nan, to ya shiga kwamaso. Za ka ga su ga su nan baya. So kuma za ka ga wasu ga su nan baya, to wannan an tantance su babu. In ba su da lafiya ne za su shiga nan asibiti, akwai magani da muke bada na kyauta, sai a ba su.
Haka.
Wanda gwamnati ta bada. Wannan kuma ƙungiya ce ta Medical Sans Frontières suke da wannan abu na organization ne.
Da ke bada agajin lafiya.
Ke bada agaji, eh.
Wannan da ake sawa a roba su kuma me ake yi?
Roba, a wannan awon nauyi ne na yaro, a ga ya yawan nauyin shi yake. Ana buƙatar yawan nauyi da kuma tsawon yaro. Eh.
Haka.
Kaga wannan shi nauyi ne, wannan kuma za ka ga wajen tsawo ne na hai na yaro, wanda shi ne za a gane.
Sai maganar abinci da ake ba su, shin daga wannan mataki nan an gama auna nauyi, me ake yi kuma na gaba?
Mataki na gaba kuma za a je ne, a je za a yi masu consultation, su je su ga A diba su, wanda ya kamata in har akwai wani appetite da ake za a aje su, kuma nan ne za a gwada a gashin yaro na iya ma shan madara Idan an ga kwamusan ga rashin lafiya kuma, muna aje su gehe, akwai ambulance da muke ɗauka, sai ta zo sai ta kai su asibiti ko sauri.
A duba su. cin abincin ba.
Wanda kuma muka ga zai iya sha, to za a bashi. Akwai wanda za mu according to da yawan nauyin da ya bada ko tsawo, za a bashi na sati ɗaya ko na sati 2, sai in wani da shi. Bayan sati 2 a dawo, wasu kuma za a ce bayan sati ɗaya kuma su dawo. Eh.
Ganin yadda na ga wannan asibiti ta cika da ɗaruruwan mata da yara, ya yanayin girman matsalar take?
Ai tahiyar tana da yawa ne malam. A duk Nijar ɗin nan sunan suke shigowa da others insecurity area ɗin nan, akalla muna iya samun 5,000 ga wata.
5,000, yaro 5,000.
Ko bai kai ba zai kusa, insha Allah.
Ita wannan asibiti ba yara daga Najeriya kawai take yi ba?
Da Nijar muna, akwai na Nijar ga sunan da yawa muna da su.
Eh, okay, kamar an yi ya wata yarjejeniya ce ta cewa za su iya shigowa.
Eh, ai su dama aikin su na organization, in mutum ma daga Geneva yake, ba ma Maraɗi ba, in dai ya cancanta da kwamaso, to a bashi. Su baron su aikin ceto ne. Ko daga ina yake, in dai kana da wannan kwamason, to a baka madara.
Eh, kuma su hukumomi sun aminta su riƙa shigowa Najeriya.
Sun yadda. Sun yadda, eh.
Ya yanayin wanda cutar ta yi mugun kamu kila daga cikin adadin su zai
Akalla gaskiya ga wata muna iya rafa ɗin mutum zai kai guda 20 ko 15 masu tsananin, wanda za mu tura su can asibitin Kowa Sauri.
Waɗanda ko abincin ba za su iya ci.
Ba su ma iya ci, bakin kuraje me, in ma sun ci amai, to sai an je can an yi consultation, an musu magani kyauta, to sai a maido su da katin su, sai mu ci gaba da ba sanar za su ishan madara.
Me yake sa su kai irin wannan mataki?
Da rashin kula kuma da talauci, poverty, tsakanin da Allah. Dan wasu za ka ga insecurity area din, za ka ga wani bai ma da kaza guda an saci. Ga suna irin su Maje, Falale, Jaje, Jaja, su ga kuɗi. Don ko shekaran jiya ma kaga wajen mutum 15 aka kashe wurin, kuma suna zuwa wurin.
Kana so ka ce kenan rashin tsaro ya sa wasu ba za su iya samun damar kawo 'ya'yan nasu ba?
Gaskiya wasu ba su iya, kuma su ma in an ba su an shi ake barayin za su bi su an shi madare. Nike ga maka wannan, akwai wanda muka ba ma suka da suna kuka an shi madare.
Wato kenan in an kawo masa hari za a kwashe har abincin
Har su ma, ba abincin ba duka, har su din.
Amma wace shawara kuke ba su kila in sun kawo yaran ko kuma bayan kun gama sallama?
Abin da kawai muke, saboda ai su barayin ma akwai target na nasu na zuwa kawai wanda ke nesa na insecurity area, da sun zo to tun da wuri sai mu tattara mu masu tafe su. Dan suna wani lokaci za ga gab da magariba ko wajen bayan la'asar, to da suna zuwa yanzu za ga ina ji za ga yan falalan na jajen kila ma an salame sun tafe su saboda su koma gidajensu da wuri. Akwai da ma matar da ta zo jiya aka kidnapping ɗinta ma an kama ta, za ta zo da ɗanta kwa musu.
Akan hanyar ta
Akan hanyar zuwa nan da dara an yi kidnapping ɗinta ma. Ƙalubalen mu kawai wannan rashin tsaron, tsakani da Allah shike matsalar mu, tunda muna cikin aiki mu ma hankalin ba kwance yake ba. Kaga ana ma soja kasan da ɗan sanda, ina ga kai mai sirinji.
Gani kawai mu shine matsalar mu.
In na fahimta kenan, kuna da fargabar cewa kila kai tsaye za a iya kawo muku hari wannan santa.
Za a iya gaskiya, saboda ai tamin suke suna iya su kawai mu kalubalen mu kenan, inda za mu samu tsaro ta da Allah wannan yanzu za su kai dubu ma nawa za mu musu magani ko dare ne. To amma yanzu kaga hakira mu muke da karhe 3 ta yi zuwa 4 muna ƙoƙarin mu tashi mu ma mu ta gida. Yawancin mu duk Katsina muke, wasu kalilan da daga nan nake nan da dara.
To amma waɗannan, kamar yadda kace Medecins Sans Frontières, ita madarar take baku, wannan ɗatti da kuke basu na abincin ya wadatar, ganin cewa na ga suna da yawa sosai?
Yana yanzu haka in ana ya kawo mana katan 500, 600, to before ya kare kuma an yi supply.
Kamar katan 500 zai ɗauki ƙila shi kwamasan nawa a ciki?
Katan 500 gasa yana muna ma zuwa Juma'a, Monday to Friday bai yi.
Baya sati kenan.
Yawan mutane, saboda za ka ga wani ai za a bashi kwara 55, wani za ka ga yan biyu ke gare zai ta da 112.
Amma yara 'yan shekara nawa ne kenan wannan abu ya fi kamawa shi tamowa?
Daga shekara nan dai, wata shekara zuwa shekara 5 na ya ba su matsala. Duk wanda aka yi awo cikin su kaka wannan sai ya shiga tamuwa wannan yaran. Kaga dai ma bai lahira kaga shi.
Haka.
To za ka ga su wasu kuma za ka ga kawai irin wasu daga ci za ka ga wasu in yawon ma ba za su shiga ba. Amma dai kai wannan physical appearance zai shiga ma insha Allah.
Kenan akwai waɗanda daga gani ga jiki, ga zahiri za ka gane cewa za su
Wannan ma da wuya sai dai kawai ta koma dan da wuya wannan za ka ga, saboda ai damce ne muke wanda shi kuma awon yana bada ne, akwai yawan daidai awon da aka bada.
Haka. Kenan daga nan idan aka duba aka ga ba su tare da ita sai a sallame su kenan.
Sai su koma gida, yi sai su koma su Yawwa, in kuma ba lafiya su shigo nan, abin da ya sauka sai musu, wanda babu a rubuta musu.
gida. Wata rashin lafiya ce da Ya sunan ki?
Sa'adatu.
Daga wani gari kika?
A Gangaro, Jibiya Local Government.
Yawwa, ya sunan yarinyar take?
Nafsiya.
Tun yaushe kika fuskanci Nafsiya ba ta da lafiya?
Tun kafin azumi da ta fara kyanda. To tun daga lokacin da ya sai ta fama dai zawo, amai, har dai zuwa yanzu. Sai na kawo ta rana ita na kawo ta aka ware bata, aka ce in dawo yau. Yau kuma an bata aka ce sati 2 in dawo.
Daga lokacin da ke kawo ta zuwa yanzu kin fuskanci wani ci gaba na samun sauƙi?
I, gaskiya sosai ma, tun daga sadda na kawo ta ko kaɗan ba ta daga idanuwanta, duk sun yi zirgi, amma yanzu dai ga ta nan ta fara samun sauƙi, tana wasanta.
Yanzu an gama an sallame ku kenan?
A'a, ba a sallame mu ba, ta aka sati 2 in dawo. Kuma an ce in riƙa bata, kuma gaskiya ina bata tsakanin ga Allah. Ina Eh, tana ci gaskiya sosai ma, tana ansa.
Kuma tana ci?
Nan ɗakin Ɗakin gwaji ne.
Nan gwaji ne ko?
Ɗakin gwajin jini da sauransu. Nan pharmacy ne namu.
So na ga magunguna nan kwali-kwali.
Muna dan hada, akwai kuɗaɗen da ake hada sai a so sai mu saida cikin sauƙi. So in gwamnati ta bada nata, to kuma ka dama normally abin da gwamnati ke bada da su anti malaria ne.
Haka.
Yawa. Su ma ba ma gwamnatin ba ce, wani organization ne. Roll Back Malaria suke bada shi.
Eh, masu ƙoƙarin kawar da malaria.
Yawa, masu Yawwa. So yanzu kaga wannan muna iya so shi, yanzu kaga roll din mun so shi ₦1,100, za ka ga bai wuce ₦90 90. To muna iya saida masu mamana ce sai ka je ka tsana sai a saida masu 100 100.
Haka.
Kaga dai an bi goma goma ne. Mamadin sai ka hau mota 150 ka da 150. Tunda wani za ka ga yana buƙata abin, to kafin ya je ya dawo ₦10 da ya ba za ka sayi wannan nan ba.
Wato in na fahimce ka, ko wanda za a duba a gaba tamuwa bace, malaria ce, sai ku ba shi magani daga nan.
Eh, sai a bashi. Kyauta za mu bashi wannan. In dai malaria ce zahiri, akwai maganin kyauta da muke bada.
Ga shekara kila kuna da ƙididdiga ta yaro nawa aka samu da wannan tamuwa?
In za mu diba record ɗin Allah kila yana samu, ana iya samun 30,000 ko 40 daga bara zuwa yanzu. Nawa san da Allah ƙara auna matan na gani. Da Allah in ta yi ku ba ta, in ba ta yi ku ƙyale ta kawai.
Wannan menene ake haɗawa a ciki?
Ana haɗa su waken suya da gyaɗa da wasu azar sinadarai ake haɗa ciki. Shine ake yi. Wannan ma yanzu kawai an haɗa ne, amma ke kanki gida kina haɗa wannan abu. Ki samu gyaɗa ki ko kuli ma ki haɗa da waken suya lahiya lau ki kada ko kuke ba yaro. Kawai rashin ilimi ne da talauci.
Amma abinci dai ne kenan mai gina jiki saboda yaran.
Ai kwantar nata zaka diba gashi. Iya ko nan gida suka haɗa abinka. Kawai dan dai Allah ya mana jaraba talaucin nan ne. Da kidnapping ɗin nan ba dai zaman lahiya shine, amma gida ma da muna da mutane ke zuwa suna koya masa wannan abu. To abubuwan ne sun lalace, wani bai ma iya sayan abu, wani ma bai da waken, bai da gida an sace. Da har gero ana haɗa da wannan. Kuma lafiya lau kuma zai amfani da shi.
To a wannan asibiti dai kamar yadda ya faɗa kullum makil take, zan iya ganin matan ga wasu can a wajen wato haraba ƙofa kafin ma a shigo.
A ciki kuma ɗakin da ake duba su ake auna nauyinsu shi ma dai cike yake da matan. Ɗayan ɗakin kuma nan daga gefe na daga dama na ina iya ganin ga wasu nan su ma ɗaruruwa suna jira a auna 'ya'yan nasu a gane cewa shin suna ma da tamuwar koko a'a wata rashin lafiya ce daban. Kuma kamar yadda ya faɗa, idan ba su da, akwai magunguna su ma na gaggawa kamar malaria da abin da ya kama da haka waɗanda ake ba su sai a sallame su. Idan kuma har sun kamu da rashin lafiyar, shine za a je mataki na gaba na duba wani mataki wannan tamuwa take. Jabir Mustapha.